Akwai al'amura da suke faruwa, musamman akwai wata fitina da ta taso wanda yawanci mun san da ita. To mutane da yawa dai sun nemi mu yi magana a kai akan wannan gaɓoɓi guda biyu. Na ɗaya, abin da yake faruwa daga ƙasar Sweden wanda ake yayatawa, sannan kuma akwai abin da ya shafi wasu yara 'yan tikitoki, ma'ana 'yan TikTok wanda suke a ƙasar Saudiya. Na farko, abin da yake faruwa a ƙasar Sweden, wanda suka sani sun sani, wanda ba su sani ba, shine gasar zina. Kamar yadda ake gabatar da Olympic, wasan ƙwallon ƙafa a stadium, to haka a ƙasar nan ake gabatar da wato competition na zina. Waye zai awa kaza, waye zai minti kaza, waye zai kaza, waye zai kaza, a fili mutane suna kallo. Wannan wato sai ya tuna min da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa akwai zamanin da zai zo nan gaba kenan, ƙarshen duniya, kuma ya ce yana ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama. Wato akwai lokacin da za a zo zina za ta zanto ado, zina za ta zanto ba komai ba ne ba. Za ga wata rana ana zina akan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai imani cikin duniya a wannan zamanin shine zai ji a zuciyarsa, ka dama ma wa'annan mazinatan da suke akan hanya, dama ma sun kauce sun koma gefen hanya. Wannan shine mai imanin ƙarshe. To kaga al'amura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa da yawa, wallahi suna ta faruwa, musamman abin da ya shafi alamomin tashin alkiyama. Wasu da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma sun tabbata. Ga wanda ma bai yadda da hadisi ba, ya ishe shi yanzu ya yadda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗan da ya shekara dubu, yanzu muka faɗa shekara 1400 da kaza, ba ma wannan na hijira ne. A lokacin ya faɗi wannan maganganu, duk wannan abun za su faru. To gashi yanzu an faro. Wannan fitinannun ƙasashen daman su suke fara irin wannan fitintinun, irin wannan fitintinun su suke fara shi. Duk wata baɗala da muka sani a duniya, da auren jinsi, luwaɗi da lesbian, dukka wa'annan ƙasashen na Turai, na arewacin duniya, wanda suke yankin Turai, Europe kenan, a wa'annan ƙasashen a nan ake fara kowace baɗala. Saboda su dama ba ruwansu da addini. Addini ya yi gabas, su sun yamma. Na kiristancin ma ba sa yi. Ba abin da suke in ba abin da ya shafi rayuwar dabbobi. Su kawai dabbobi ne. Su ne suka ƙirƙiro da blue film. Lokacin ma ana ganin sun ƙirƙiro da fasadi mai girma. Daga baya suka ƙirƙiro da mai auren jinsi. To gashi yanzu abin da suka ƙirƙiro suke tallata ma ƙasashen duniya. Wasu ƙasashen duniya sun yadda a zo a yi a ƙasashensu. Mu kuma muna faɗa da babbar murya, ba ma so, ba mu yadda ba, ko mun yi alatsi ne, mun yi ala wadare da wannan abin, domin ba abin da zai kawo face fitina babba. Wannan al'amarin zina, mutane su yi zina, su zo su ce ma sun yi zina, a musu hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa yin haka. Wata mata ta zo ta ce ta yi zina, Annabi ya kawo da kansa. Saboda me? Kada a tona mata asiri. Ta sake zuwa ta ce, "Annabi, na yi zina, mun hukunci." Ya kawo da kansa. Sai da ta zo sau uku. Da ta zo sau uku sai ta ce kuma tana da ciki. Ya ce, "Ki je sai kin haihu." Bayan ta haihu ta sake dawowa, ya ce, "Ki je ki shayar da yaronki." Don fa me? Ta tafi ta bar wannan maganar. Shi yasa Annabi yake mata haka. Amma tun da Allah ya kaddara sai an mata hukunci, ta ce, "Ki je ki yaye wannan yaron." Da ta yaye shi ta dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wa zai riƙe miki yaron?" Sai da aka samu wani sahabi ya ce, "Ya manzon Allah, ni zan riƙe yaron." Sannan aka je aka zartar mata da me? Da hukunci. Zina, baka isa ka ce na ga wani da wani suna zina a gaban alƙali, sai an kawo shaidu na huɗu. Idan ba a zo da shaidun nan, in uku ne, In uku suka zo suka kawo, na huɗu bai zo ba, to yanzu masu zinan za a ƙyale su tafi. Ku da kuka kawo, ko da kuma kun gani, ku za a wa bulala. Saboda menene? Ɓoye zina. Allah ta'ala bai son wato bayyana alfahsha. Inna Allah la yuhibbul jahr bis-su illa man zulim. Allah baya son wanda ke bayyana mummunan abu. Duk abin da kake, in dai bai da kyau, Allah ta'ala baya so ka bayyana. Me dalili? Akwai hikima a wurin. Saboda lokacin da kake bayyana mugun aiki ko mummunar ɗabi'a ko ta'asa ko zunubi, to wani kuma sai ƙoƙari ya kwaikwaye ka. Ka san duk abin da za ka yi, duk muninsa, sai an samu wanda zai kwaikwaye ka. Ai tun da aka samu masu bautar shaiɗan a duniya, mala an gama. Sai ga matasanmu masu ɗaukan hotuna, su ba su sani ba, suna yin mai logon bautan shaiɗan. Duk lokacin da za ka yi hoto ka ga matasa sun yi haka, to wannan yana da sauƙi. Asalin ɗaga yatsa biyu nasara ne ko? An sani dama. Yatsa ɗaya fa shine aminci. Ba wai ina nufin addini ba, a'a, ba addini ba, a yaren yatsu dai. To amma naɗe wa'annan yatsun a tsaye da wa'annan guda biyun, bautan shaiɗan kenan. Bi ma'ana ka nuna wannan da wannan ƙahon shaiɗan ne guda biyu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yi ibada lokacin da rana take fitowa. Yace lokacin da take fitowa, shaiɗan yana zuwa sai ya wato ya sanya ƙahonsa a nan ɗaya, a nan ɗaya, a nan tsakiyar rana tana tsakiya. Duk wanda ya yi bauta a wannan lokacin, ya kalli gabas a lokacin, to ma'ana shaiɗan ya je ya tare shi ake ma bauta. Yace kuma lokacin da za ta faɗa haka, shaiɗan zai sanya ƙafafuwansa, ƙahunansa guda biyu, nan gefen, nan gefen, don a bauta masa. To wannan ƙahon guda biyu shine asalin wannan abu. To ɗan adam wato sai yake yin signing saboda ya tabbata shi ɗan wannan ɓangaren ne. To sai ga matasan wasu suna ɗaukan hoto, su gani suke burgewa, sai su naɗe wannan yatsun guda biyu, sai su yi mene, sai su yi wannan abu. Alhali kuwa da ka yi shi, ka nuna kai menene, kai mai bautan shaiɗan ne. Kai ba mai bautan Allah ba ne, kai mai bautan shaiɗan ne. To da haka komai za a iya yi. Da haka wa'annan mutane suna nan, duk abin da za mu rinka addu'a, muka yi sujuda, mu yi addu'a, ya Allah, kada ka kawo mana wannan fitina wannan ƙasar. Kai, Afirka ma ba ma son wannan fitinar ta zo. Kai, ƙasashen Larabawa ma ba ma so ta shigo. Duka mu rinka addu'a da ƙasashen Larabawa da namu Afirka gaba ɗaya, duka mu rinka roƙon Allah subhanahu wataala ya tsaida shi can, daga can su yi can. Sannan kuma gaba ta biyu, akwai wani abokina yana aiki a Saudi Embassy. To yake cewa mu faɗakar, akwai wanda idan muka faɗakar, akwai wanda zai tuttura wannan karatun namu, wanda suka dace. A ƙasar Saudiya, ni ban sani ba, shin a cikin Makka ne, a cikin Madina ne, a cikin Riyadh ne, a cikin Jidda ne, a cikin Taif ne, ban sani ba inda ake wannan baɗalar. Saboda menene? 'Yan tikitoki, 'yan TikTok kenan. TikTok turanci ne, yanzu an hausantar da shi, 'yan tikitoki. Wato, kun san abin ya haɓaka, ya bunƙasa yanzu, ana haɗa group a cikin TikTok. A haɗa group a rinka magana, wannan magana, wancan magana, kowa da hotonsa. To akwai wasu 'yan mata, 'yan takari baƙaƙe, wanda ko a Saudiya aka haife su, ko kuma dai sun je Saudiya ne, sun iya Larabci, su takari ne, sun iya Hausa. Ba abin da suke sai baɗala, sai su haɗa group. Kuma group ɗin yawancinsu lesbian ne su matan. Sannan wani lokaci suna shigo da maza ciki, mazan kuma 'yan daudu ne. To wannan abun idan a cikin Makka yake faruwa, me kuke tunani? Don Allah, me ake tunani? A ƙasa mai tsarki, kuma 'ya'yanmu ne na nan, baƙaƙen mutane ne, su ne suke zuwa suna wannan baɗalar.
Kai, a ce ma ɗakuna suke shiga suna wannan abin, amma dai a ƙasa mai tsarki. Allah ta'ala ba ta yi me? Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin ko nuziqhu min azabin alim. Allah ce duk wanda yayi niyya aikata mummunan aiki a Makka ko Madina, niyya fa, sai kai niyya za ka aikata sai ka fasa, Allah ta'ala ce wato nuziqhu, za mu ɗanɗana masa, za mu ruɓanya masa azaba mai raɗaɗi. Niyya fa, wanda idan ba a nan ba, in ba a wannan gabar ba, idan kai niyyar aikata zunubi sai ka fasa, kana da lada. Amma wa'annan wuraren guda biyu, in kai niyyar aikata zunubi ko ba ka aikata ba, za a maka azaba. To su kuma suna can suke aikata wannan abin. Ya muke gani? Duk inda ake aikata irin wannan fitintunu, za a iya tayar da babbar fitina. To muna kira ga duk wanda wannan sautin zai je musu da makusanta ga embassy wanda suke a Saudi Arabia, wanda suke wakiltar Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, irin su Ghana, irin su Nijar, irin su Togo, irin su Chadi, Burkina Faso, duk yawanci wa'annan idan suka ce za a ce Hausawa ne, ko a ce duk 'yan Najeriya ne. To dukkansu muna kira kowanne su bibiya wannan al'amarin, abi wa'annan yaran, abi duk inda suke, a bi diddigi, a kama su gaba ɗaya, fitar da su daga cikin ƙasa mai tsarki, a jefo su ko Sudan, a jefa su ko Najeriya ko ma ina, su dawo nan. Talauci ma zai sa su daina, talauci da wahala zai sa su rage. Amma a can saboda menene? Rayuwa tana da sauƙi, wayoyi manya-manya suke saye, iPhone, iPhone 14 da sauransu, da Samsung. Kasan su Laraba, ƙasashen Laraba wayoyinsu kenan. To saboda wannan wayoyin abin na musu sauƙin yi. Da haka muna kira ga wanda al'amarin ya shafe su, kada a bari wannan fitinar ta ci gaba, domin duk abin da ya shafi Makka da Madina ya shafi duk inda musulmi yake a duniya, duk inda kake. To idan aka ce fitina daga nan ake samar da ita, mai muke tunani? Sai Allah ta'ala saukar mana da masifa da bala'i a duniyar gaba ɗaya ta dalilin wannan. Domin Allah ta'ala ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda ba za ta shafi waɗanda kawai suka kunno ta ba, a'a, idan ta taso gaba ɗaya za ta game ku. Da haka kun ga ba za mu yi shiru ba. A taronmu, a daidaikunmu, dukan mu rinka addu'a, sannan kuma mu rinka yayata maganar. Domin yanzu baka sani ba kai, hirar da kake a majalisa, wataƙila in ka faɗi wata kalma akan gaba, kalmar nan sai ta kai har duk inda baka tunanin ta kai. La'alla wani kuna zaune da shi, wataƙila ya recording, shikenan kawai ya harba duniya, shikenan ta tafi duk duniya sai ta je wannan kalmar taka. To balantana mu da muke da wayoyi, Facebook, mu rinka yaɗawa, suna nan, wataƙila kai ma wata ran ka haɗu da su. ‘Yan mata ne balagaggu, wasu ma dama daga nan sun ƙi aure sun tafi, wasu ma da aurensu suka bari a nan suka tafi aikatau, suka je suka zauna, su ne suke baɗala. Kwanan baya, shekara ɗaya biyu da suka wuce, faɗa suke tsakaninsu da wato 'yan Najeriya da wasu kuma a cikinsu, suna faɗa a cikin mai social media. Wannan ta hau media ta zazzagi wancan, wancan ma in ta ji ta hau ta zazzage shi, raddi dai suke ma junansu. To yanzu sun wuce wannan raddin, yanzu sun koma wannan badalar. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kashe wannan wutar. Allah ta'ala ka sassauta mana rayuwar nan. Ya Allah, ka yafe mana laifukan da muke yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kar ya kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Da haka tsokaci guda biyu da nake so in yi kenan. Wancan na farko ana yi dama, sannan kuma wannan an nema in yi wannan maganar.
Kuma na yi ta, na isar da saƙo. Insha Allah na san wanda ya ce in yi. Da an ɗora bidiyo a YouTube, a ina ne, magana za ta kai.